Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani akan maganin hawan jini, maganin ulcer da tsakuwar ƙoda. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Wannan babban magani ne da yake magance cututtuka kamar haka: Na ɗaya, ciwon hanta. Na biyu, ciwon ƙoda, tsakuwar ƙoda. Na uku, ulcer. Na huɗu, hawan jini. Na biyar, majinar ƙirji. Na shida, ciwon kai. Dukkan wanda yake fama ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka, ga magani sahihi guda ɗaya da zai haɗa ya yi amfani da shi, wanda insha Allahu zai samu lafiya, ya samu waraka wajen Allah. Abin da za a nema shine, na ɗaya, ka samu rabin kofi na 'ya'yan habbatus sauda. Na biyu, kanamfari cokali 2. Na uku, yansun ma rabin kofi. A haɗa su a daka a turmi, sannan a riƙa ɗiban cokali 2 ana dafawa da ruwa kofi 1. Idan ya dahu sai a bar shi ya huce, sannan a zuba zuma a riƙa sha. Masu ciwon kai, masu ulcer, masu hawan jini, masu ciwon ƙirji, masu tsakuwar ƙoda, idan suna shan wannan za su samu lafiya da izinin Allah. Za a ringa sha ne safe da yamma. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Makullin Gida za ku je.